أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله. لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah mu nutsu ga malam yana kusa zai zo ci gaba da karatu. Kuma alhamdulillah muna san da zuwa da dukkan manya-manya da uwaye da malamai da ma hukumomi, magajin gari a da yana nan da sauran shugabanni, muna musu san da zuwa. Kuma muna fata insha Allah za a yi haƙuri a gama karatun a yi sallah tare. Fara tafaddal mashkura doctor. Yara sama gaba. Ya yi tsayi ko? Daidai ne.
Kuma ya yi tsayi
ko? Daidai. Da ƙara kasa.
Yawa ya.
To, almashi aka. Haka ya yi ko? Haka ya yi ko?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Zindaru, tare da 'yan uwa maza da mata masu albarka. Lokacin da aramma ya zo yana karatun Ƙur'ani, na ji yadda aramma yake rera wannan Alƙur'anin, nake cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya Allah ya sa sun yi haɗaka a wani abu guda ɗaya, shine samun gwanaye na Alƙur'ani. Wannan shine yake nuna ma cewa dukkan wani musulmi da yake a Nijar da Da dukkan wani musulmi da yake a Najeriya, an yi haɗaka Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani zai ja mu ya kai mu zuwa gidan aljanna. Da haka ‘yan uwa, mu sani cewa wannan yana daga cikin arzikin duniya da lahira. Shi sa na ga cewa abin da ya kamata na tattauna mana a wannan bigire shine wato yadda ake samun arziki a duniya da lahira. Na tabbatar duk wanda ya zo nan gurin yana buƙatar ya samu arzikin duniya, yana buƙatar ya samu arziki a lahira. Da haka sai ne tunanin bari na karanta mana wasu abubuwa, bari ne mana tunatarwa akan wasu abubuwa, kamar yadda Malam Dr. Umar Dokaji ya faɗa cewa zai faɗi wasu abubuwa guda 10 wanda suke gyara zuciya. Saboda me yasa ake so a gyara zuciya? Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ma'ana duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ta zama mai kyau, to wannan yayi rabauta, yayi nasara. Amma duk wanda ya lalata dukiyarsa, wannan kuma yayi asara. Ya yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin ingantaccen hadisi cewa wato in kana so ka gane mutumin kirki, in kana so dalilin da ya sa wane ya zama mutumin kirki, wane ya zama mutumin banza, to zuciya ce, zuciya ce. Shi yasa ya ce ala inna fil jasadi mudga, idza salaha salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sai salama ya ce a cikin jikin kowane ɗan adam akwai wata tsoka, a cikinka akwai, ana wani akwai, anaki akwai, ana kowa akwai. In kaga mutum ya zama mai kyakkyawar aƙida, mai sunna, mai sallah, mai azumi, mai biyayyar iyaye, mai faɗar maganganu masu kyau, mace mai ɗa'a ga miji, mai kulawa da haƙƙin iyaye, in kaga wannan to zuciyar ce take a gyara, zuciyar ce take a wanke. Amma ga mutum ba ruwansa da aƙida lafiyayya, gashi mushriki, gashi ɗan bid'a, gashi wani attalili attaga zuti, ga wasu kaza, gashi kaza, to zaka tabbatar da cewa wannan zuciya ce ba mai kyau ba. Dan haka zan gaya mana abubuwa guda 10 ko ƙasa da haka wanda za su sa mu samu arziki a duniya, mu samu arziki a lahira. Ya ƴan uwa, mu sani arzikin Allah yana bayar da shi ga wanda ya ga dama. A wani lokacin sai Allah ya bawa kafiri arziki, amma sai ya hana musulmi. Shi kafiri kila rabansa ne na duniya yake cinyewa, shi ko musulmi mai yiwuwa in tattalin masa nasa ne sai ya je gidan aljanna. Allah yakan ba mutumin da bai hankali ya gaji kuɗi da yawa, amma sai ga mutumin da yake da cikakken hankali bai samu dukiyar nan ba. Allah maɗaukin sarki yana ba wa mutum ƙasƙantacce dukiya, amma mutumin da yake da ɗaukaka sai ga bai samu arziki ba. Akan ka'idarsa ta nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Allah maɗaukin sarki ya ce mu ne muka raba rayuwa. Duk wanda ya gani da kuɗi mai yawa ƙaddara ce, duk wanda ya gani da kaɗan ƙaddara ce, wanda ma gan shi da babu duka ƙaddara ce, Allah ne ya rubuta. Amma me yasa Allah ya sanya haka? Dan Allah ya hore mana juna. Misali ni yanzu sai ni lauya ne, sai in je in yi ma aiki a kotu, ko ka sai gida in je in duba takardu, in rubuta takarda tsakanin mai siye da mai sayarwa, sai ka biya ni. Kaga Allah ya hore maka ni ta hanyar yadda zan yi ma aiki da ilimi na lauyanci, ni kuma Allah ya hore mun kai ta hanyar da zaka ɗauko kuɗin da ka daɗe kana tara ka bani su sa aljihu. Wani za a ga gini yake yi, wani za a ga haƙin masai yake, wani gyaran mota yake. To Allah ya hore mutane wannan ne su kuma su ɗauki kuɗin su dan su ba, dan haka rayuwa za ta gudana. Kai Allah ya ce ita duniya ba komai ba ce, ba dan kan mutane gaba ɗayansu su ruɗe su ɗauka cewa duniya wata aba ce. Da gidan kafirai, katangarsu da gadansu da matattakalarsu, duk da Allah ya ba su na zinare da azurfa, dan a nuna duniyar ba komai ba ce. Allah ya ce har da kayan ado. To amma Allah ya wa kafirai waɗannan su kaɗai, sai ka samu wani daga cikin mutanen musulmai shi ma ya koma can ɓangaren saboda abin duniya. Amma abin da Allah ya ce Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ita lahira Allah ya ajiye ta dan bayinsa waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Ya ƴan uwa, shi sa addinin musulunci baya sanya mu damu da duniya a rayuwarmu. A'a, duniya mu same ta, mu neme ta ta halali, mu wadatu da iya abin da Allah ya ba mu. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi. Hadisin akwai jin daɗi a cikinsa, amma hadisin akwai kuma haɗari a cikinsa. Ni da kai muna cikin jin daɗin hadisin in mun ga dama, kamar yadda ni da kai ko muna cikin wato wannan damuwa ko kuma wannan bala'in da ke cikin hadisin shi ma in mun ga dama. Hadisi na cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat al-akhiratu hamma, duk wanda ya zama shi rayuwarsa duk abin da zai za ga lahira ce ta dame shi. Ina za a yada addini, ina za a gina abin addini, ina za a je a yi addini, ina za a je a yi kaza na addini. To in mutum ya zama haka, manzala sallama sai ya ce, wato manzala sallama ya ce man kanat dunya hamma, afwan, duk wanda duniya ce burinsa zai same ta ta halali ko ta haram, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da rayuwa, shi dai duniya kawai. Manzo Allah ce farraqa Allahu alaihi amra, sai Allah ya tarwatsa wa mutum al'amarinsa. Kai nan ba biyan buƙata, kai nan ba biyan buƙata, kai nan ba biyan buƙata. Sannan wa ja'ala faqrahu baina ainihi, Allah zai sa mai talaucinsa a tsakanin idanunsa. Duk abin da Allah ya baka ba za ka haƙura ba sai ka je ka nemi na haram. Kana da biliyan 1 so kake kuma biliyan 2, kana da kaza so kake kuma kaza. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba la. Ba abin da zai zo mutum na duniya sai abin da aka rubuta ma a kaddara. Dan in ka ga dama ka karɓa a halali, in ka ga dama ka nema ta hanyar haram. Amma manzo Allah ya ce man kanat al-akhiratu niyyata, duk wanda lahira yake nufi, so yake shiga aljanna, so yake samu lada da falala a gurin Allah. To in dai komai na lahira kake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a Allahu lahu amra, Allah zai tattara ma al'amuranka a waje ɗaya. Daga samun kuɗi baya ma wahala, samun mata ta ƙware baya baka wahala, samun ƴaƴa na ƙware baya baka wahala, samun dukiya baya baka wahala, samun kaza baya baka wahala. Sannan manzala sai salama ya ce wa ja'ala ginahu fi qalbi, sai Allah ya sanya ma wadatarka a cikin zuciya. Dan abin da Allah ya baka sai ga ya ishe ka. Sannan manzo Allah ya ce wa atadu dunya wa inna raqima, duniya za ta ringa zo ma kana ta wato a kaskance. Da haka ƴan uwa mu ɗauka cewa arziki Allah ne yake raba shi. Abin da ya kamata mu shi ne mu yi sana'ar hannu, mu yi kasuwanci, mu yi aiki, duk wani abu da ake samun kuɗi na halali da shi mu je mu nema a matsayin sana'a. In mun samu wannan sai mu sa ƙana'a a cikin zuciyarmu, iya abin da Allah ya ba mu ya ishe mu, bari mu nemi lahira. To in dai za mu yi wannan, to za mu zauna lafiya. Ya ƴan uwa, dan mu samu arziki a duniya da lahira, Allah ya bayyana mana waɗansu abubuwa da yawa. Abu na farko, in dai kana so ka samu arziki a duniya, ka samu arziki a lahira, shine imani. Ka zama kana da imani tsakaninka da Allah. Malamai suka ce ba yadda za a yi mutum ya zama yana da imani sai idan ya tsarkake Allah ta hanya guda uku. Hanya ta farko shine ka tsarkake Allah ta hanyar rububiyarsa. Allah ka yadda Allah ke yin halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke gudanar da al'amuran halitta. Allah ya nassanta wannan a cikin littafinsa a cikin Suratul A'raf. Yace inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shine wanda ya halicci sama da ƙasa a cikin kwanaki guda 6 ya daidaita akan al'arshi. Shi yake tafiyar da dare ya kawo rana, ya tafiyar da rana ya kawo dare. Rana da wata da taurari duk shi Allah shi ya hore mu. Sai ce ku saurara, bayan ya ce ya yi halitta, sai ce lahul khalqu, da halittu gaba ɗaya nasa ne, wal amru, da gudanar da al'amuran halitta. To sai ka yadda Allah ke yin halitta, yake mallakar halitta, yake gudanar da al'amuran halitta. Hanya ta biyu, sai ka tsarkake Allah a cikin rububiyarsa, ka kaɗaita shi a rububiyarsa. Shine abin da malam doka je mana magana, shine tauhidul ibada, Ya zama ba ka yadda ba wanda ya cancanci a bautata masa sai wa? Sai Allah. Ba wanda za a bautata wa akan gaskiya sai wa? Sai Allah. Wannan tauhidi shine annabawa duka suka zo a kansa. Bayan Allah ya gaya mana a dunkule, ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wastanibu at-taghut. Ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Sai Allah ya dinga ɗauko mana annabawan ɗaya bayan ɗaya. Yace laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Thamud akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Madyana akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Yace faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa. Yace innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Haka ayyukan manzo Allah ya ringa faɗa. Abinda wannan yake nufi shine ku bautata wa Allah.
Abu na uku shine ka kadaita Allah a cikin sunayensa, ka kadaita Allah a cikin ayyukansa. Allah yana da sunaye, sai ka kadaita shi a cikin sunansa. Yana da sifofi, sai ka kadaita shi a cikin wannan sifofin. Ya ƴan uwa, in kai wannan shine zaka zama mai tauhidi. In baka san wannan ba, zaka yi tsintar kanka a cikin shirka. Ita kuma shirka tana da hatsari. Abin da yasa ga wannan jama'a kullum ba ta kira akan komai sai akan tauhidi, sai akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shine dan mutane su rayu akan tauhidi su tafi gurin Allah. Domin in ko je gurin Allah ba tauhidi, to wuta za ku je. Haka Allah ya faɗa a cikin littafinsa: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomarsa ita ce wutar jahannama, azzalimi bai da mataimaki. Wani gurin ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Wani gurin faqad dalla dalalan ba'ida. Allah baya gafarta wa duk wanda ya mutu yana shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka kuma, to wannan ya kirkiri zunubi mai girma. Wani gurin ya bata bata mai nisa. Kai yan uwana, ku saurara ku ji saƙon Allah, ku saurara ku ji wata magana mai ban mamaki, wata mai magana mai haɗarin gaske, wata magana da Allah ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Duk da malamai sun ce ba annabin ake nufi ba, dan shi Allah ya san ba zai shirka ba. A'a, an faɗa ne, an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Allah ya ce wal qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah ya ce ya ma'aikin Allah, mun ma wahayi. Ku saurara ku ji da kunnen ku ƴan uwana. Allah ya ce ya ma'aikin Allah, mun ma wahayi, mun yi wa annabawan da suka zo kafin kai wahayi. Da za ka yi shirka, da Allah ya ɓata, da ayyukanka duk sun ɓaci, da ka kasance daga cikin wanda suka yi asara. Sai Allah ya ce Allah kaɗai za ka bautatawa, ka zama daga cikin masu godiyar Allah. ‘Yan uwa, wannan annabi aka gaya wa, duk da Allah ya san ba zai yi shirka ba, amma an gaya masa don an ma kai in kai shirka ɗin Allah ba zai ƙyale ka ba. Abin da ya fi haɗari shine ayoyin da aramma ya jawo malam dokaji. Allah ya tattara annabawa guda 18 a cikin suratul An'am, ya ce da za su yi shirka duka da sai ya ɓata ayyukansu. Allah ya fara daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce waɗannan annabawan da zurriyarsu da ƴan uwansu da za su yi shirka, da Allah ya ɓata ayyukansu ya sa sun yi asara. Dan Allah kai tunani, in ni da kai muka mutu muna shirka ya zami? In kai ma ka mutu kana shirka ya za ka yi? Wannan sai ya wajabta mana in dai muna neman arzikin duniya da lahira, to lalle mu kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, abu na biyu a gurguje shine jin tsoron Allah.
Me jin tsoron Allah? Shine imtithalul awamiri wastinabun nawahi. In Allah ya ce kayi kaza, kayi. In Allah ya ce ka bar kaza, ka bari. Shine jin tsoron Allah. Shi sa Allah ya haɗa imani da shi da jin tsoron Allah. Ya ce in dai mutum yana neman arziki, ya zama yana da imani, yana da tsoron Allah. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Allah ya ce da mutanen gari za su yi imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatu na arziki na sama, mun kuma buɗe musu na ƙasa. Sai dai walakin kadzabu, sai dai sun ƙaryata. Ta yaya? Ta hanyar shirka, ta hanyar saɓan Allah, ta hanyar yin ba daidai ba. A cikin wannan al'ummar, a cikin musulmai, za ka iya samun mutumin da bai da wani aiki sai zina. Za ka iya samun da mutum da bai da wani aiki sai neman maza. Za ka iya samun macen da ba ta da wani aiki sai neman mace ‘yar uwarta. Me faru? Ku yi posting. Ku tsayar. Wai ko ita wutan nefan nan ko yar bid'a ce? Sai da muka zo mana bayanin tauhidi kuma za ta zo ta ɗauke mana. Allahu akbar. Ina bayani abin akan abu na ɗaya da na biyu, shine imani da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya ne daga cikin dalilai da yake sa bawa ya samu arziki tsakaninsa da Ubangiji, ma'ana ya samu arziki a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya uwa, bayan imani, bayan jin tsoron Allah, abu na gaba da zai sa ka samu arziki a wajen Allah shine wato riko da bautar Allah. Ka zama bawa mai bautatawa Allah. Shi sa Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bautata mu. Bana neman arziki a gare su. Allah baya neman arziki ko ku ciyar da shi. A'a, Allah shine mai azurtawa. Da haka iya daga cikin abin da zai taimaka maka ko ya taimaka miki ku samu arzikin duniya da arzikin lahira irin bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yan uwa, idan an ce bauta me za mu ce? Ibn Taymiya a cikin littafin al-Ubudiyya ya ce al-ibadatu ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ibn Taymiya ya ce bautar Allah suna ne da ya tattaro duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Dan Allah ku riƙe wannan. Bautar Allah shi suna ne da ya tattaro duk abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. Wannan abun magana ne ko aiki ne, a fili ake yi ko a ɓoye, wannan shine bautar Allah. Don haka in kana so ka samu kima da daraja shine ka zama bawa mai bautar Allah. Shi sa hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah yana faɗa a hadisul qudsi. Allah ya ce yabna Adam tafarrag li ibadati. Yace ya kai ɗan adam, wato ka dage wajen bautata mu. In kana bautata mu to ni kuma zan yi ma abu guda biyu. Abu na farko shine zan baka wadatar zuci. Abu na biyu shine zan toshe maka talaucinka. Amma in baka aikata haka ba, Allah ya ce sai in shagaltar da kai kuma sannan ba zan rufe ma talaucinka ba. Ashe bautatawa Allah yana daga cikin abin da zai sa Allah maɗaukin sarki ya baka arziki a duniya, ya baka arziki a lahira. Ya ƴan uwa, abu na huɗu shine sallah. Sallah da kake ganin sallah hanya ce ta samar da arziki. Yanzu bawan Allah, kana yin sallah akan lokaci, kana kula da ita da lokutanta, kana kula da ita da rukunanta, kana kula da ita da duk yadda ake so kai sallah. Shi sa malamai suka ce tsaye da sallah yana buƙatar abu huɗu. Na farko dai ka ringa sallar nan don neman yardar Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Na biyu, sallar nan ka ringa yinta akan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Na uku, wannan sallar ya zanto kana yin ta Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Mana sai ka je ka yi ilimi ka koya, saboda hadisin Malik ibn al-Huwairith da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, hadisin da ke cikin Bukhari. Abu na huɗu, ita sallah sai ka dawwama kana yi, ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarka. Dan ya ce innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imuna. Sai ka dawwama kana yi. To tambayar da zaka yi wa kanka, dan Allah kana daga cikin bayin Allah da suke tsaye da sallah da waɗannan ƙa'idojin guda huɗu? Kana yi akan lokaci? Ka koyi ta kana yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi? Ka dawwama kana yi? Kana yi ne don neman yardar Allah? To in sallar ka ta zama haka, ita sallar da ake buƙata da za a amfane ka a ranar alkiyama. Shi sa za ka ga magabata ko bayan Allah masu ibada, sallar faril nafilarsu ta fi adadin sallar farillarsu yawa a cikin awa 24. Mutum zai yi rawatib aƙalla raka'a 10, zai zo ya yi sallar duha aƙalla raka'a 2 ko raka'a 4, zai yi sallah da daddare, zai ƙara da wannan nafilfilin a cikin rana, sai ga yayi nafila raka'a 21 ko wani a makamancin wannan. Amma kai yanzu kana yin wannan sallar ko baka yin wannan sallar? Lalle in kana neman arziki kai sallah, dan ya ce wa amur ahlaka bis salati was sabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da sallah, kuma kai ma ka tsaye da sallah. Ba ma roƙonka arziki, mu ne za mu azurta ka. Mana in dai kana yin sallah, kana umartar iyalanka da sallah, to lalle Allah maɗaukin sarki zai yi ma wata baiwa, shine Allah maɗaukin sarki zai sa arziki a tare da kai da gaida iyalinka. Abu na gaba shine istighfari. Istighfari, Imam al-Qurtubi ya ce istighfari ana sauko da arziki daga sama saboda yawan tuba da istighfari da bayi suke yi. Shi sa Allah ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Allah ya ce ku mutane, afwan, wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akafu alaykum adhaba yawmin kabir. Ya kara cewa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Kay ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. In ka kalli waɗannan ayoyin dukansu, abin da suke gaya ma cewa ta farko ta ce ku nemi gafarar Ubangiji, ku tuba gare shi, Allah zai sa ku ji daɗi, jin daɗi zuwa wani kwanaki, shine lokacin da za ku rasu. Kuma Allah zai ba duk wani ma'aboci falala da ya aikin da ya kamata ya samu falala, Allah zai ba shi falala. Aya ta biyu Allah ya ce in kuna tuba da istighfari za a zo muku ruwan sama mai yawa, sannan Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Duk waɗansu wanda suke ganin cewa sun fi ƙarfinku sai ku fi ƙarfinsu. Duk wanda yake tunanin cewa zai iya haɗa makirci don ku samu matsala da ku da ‘yan uwanku musulmi, sai Allah ya ba ku ƙarfin da za ku fi ƙarfinsa. Duk wanda yake so ya shiga tsakiya ya haɗa Najeriya, musulmin Najeriya da musulmin Nijar, ya haɗa su su yi rigima, su ɓata, su tarwatsa tattalin arzikinsu, su tarwatsa zamantakewarsu, su tarwatsa addininsu, to Allah zai ba ku ƙarfin da za ku bi ƙarfinsu. Dan Allah ku ce Allahu Akbar. Dan haka idan mun yi riko da tuba da istighfari to mun kafa ƙarfinsu. Wa kake jin tsoro? Duk wanda kake ganin yana da ƙarfi, ƙarfinsa ya kai ƙarfin Allah ne? Duk wanda kake da tanadi, tanadinsa ya kai tanadin Allah ne? Kuma mu musulmi ya ma za mu yadda wai arna su zo samu a gaba su takura mana? Idan ma sun ce za su takura mana, in mun fito za mu yi faɗa da su, to Allah zai taimaka mana. In ma kuma sun yi nasara a kanmu sun kashe mu, to mu mun yi shahada, za mu ji Allah ya sa mu a aljanna. Dan Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim Wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Kai ya ce walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Wannan ayoyin gaba ɗaya abin da suke nuna ma, in kun buga da abokan gaba sun kashe ku, ba inda zai kai Allah zai kai ku sai gidan aljanna. Da haka musulmai ba kaskantattu ba ne, musulmai ba kaskantattu ba ne. Mu dage da istighfari. Duk wanda ya zo zai faɗa da mutanen da suke musulmai, wallahi in dai mun riƙe imani da aiki na gari da tuba da istighfari, mu Allah zai taimaka. Dan Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Ya ce wa inna jundana lahumul galibuna. Ya ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce mu ne zami nasara mu musulmi, da haka ba mu jin tsoron kowa. Abinda muka sani, wannan yan uwantaka tamu ta musulunci, dama su suka tsaga mana ƙasa. In ka kalli halittar mu, za ga cewa da halittar mutanen Najeriya da halittar mutanen Nijar halitta ce iri ɗaya, addini iri ɗaya, ɗabi'a iri ɗaya, mu'amala iri ɗaya, ga auratayya, ga 'ya'ya, ga zaman tare. Don haka insha Allah duk bakin cikin ɗan bakin ciki da musulmin Najeriya da mutanen Nijar, wata ran sai mun je aljanna a ce mun je ƙofar aljanna a ce udkhuluha bi salam, ku shiga aljanna a cikin aminci. Sai in hango malam makoci na a gidan aljanna ce wannan ɗan Nijar ne fa, shi kuma ya hango ne ce wannan ɗan Najeriya ne fa, amma ga mu duk mun hada a gidan aljanna. Da haka kawai wani ya zo ya kawo mana wani burbur, ku mu ne mu ku ne, ku mu ne mu ku ne. Dan ni da malam giya da jiya saura kiris mu ɗebo kayan mu wuce, to mu fa mun dawo Zandar kuma har abada muna nan gurin. Ya ƴan uwa, malam ya zo ya sani a gaba, amma abubuwa na suna da yawa da nake son ne magana na faɗe su. Ina da tambaya, malam kuke goyon baya ko ni? To malam ya ce ya ba da dama in ci gaba. Da haka abu na gaba da zai taimaka mana wajen ya zanto cewa mun samu arzikin duniya da lahira shine sada zumunci. Dan Allah zan yi tambaya a gurin kowa, kana zumunci da 'yan uwanka? Kana kyautata musu? Shi zumunci akwai lokacin da za a je a kafa, akwai lokacin da za a je da waya, akwai lokacin kuma da za a ɗan miƙa abubuwa, shine zumunci. Mata, kuna yin zumunci? Kina kai wa danginki na wajen uwa da dangi na wajen uba ziyara? In mijinki yana da hali kina samun wani abu kina ɗauka kina ba su don su rage raɗaɗin rayuwa? To wannan shine zumunci. Manzo Allah ya ce duk wanda yake yin wannan, Allah zai mai abu biyu. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Duk wanda yake son Allah ya yalwata masa arzikinsa, kake son arzikinka ya karu, sannan a jinkirta ma a cikin rayuwarka ka daɗe a duniya, to ka ringa sadar da zumunci. Ƴan uwan mahaifinka, ƴan uwan mahaifanka, ƴan uwanka, duka ka ringa sadar da zumuncin. Kuma sadar da zumuncin kawai ba ka ɗauki kafa ka tau bayan kana da kuɗi. A'a, akwai wanda kafa zai ɗauka ya tafi dan ba abin da zai iya bayarwa sai wannan kafar. Akwai wanda kuma ko da bai je ba, waɗansu lambobi ne zai daddanna su daga nan gurin sai ya harba su. To shi wannan zumuncin ya kai mai haka. Akwai wanda wani abu zai yi wanda zai zanto cewa ƴan uwansa sun samu karuwa ta ɓangarensa. To in kana sadar da zumunci, Allah zai yalwata arzikinka, sannan kuma Allah zai jinkirta ma a rayuwa. Malamai suka ce bayan Allah ya sa mutum kwanaki, ta yaya kuma Allah zai ƙara wannan kwanakin? To wasu daga cikin malamai suka ce ai Allah maɗauki sarki ya faɗa ya ce yammullahu ma yasha'u wa yuthbit ko yuthabbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama. Kenan Allah na iya shafe shekara 50 da ya ce za ka yi saboda sada zumunci, saboda taimakon ƴan uwa, saboda kulawa da su, sai Allah ya ƙara ma shekara 20, kuma kana da lafiya da ƙarfi irin na mai shekara 50. Ko Allah ya mai da kai shekara 100 kana da ƙarfi da lafiya irin na mai shekara 50. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, abin da za a yi ma shine za a sa rayuwar taka ta albarka. Sai ka ga mutum da shekaru 'yan kaɗan amma ya yi wa addini aiki irin aikin da za ka sha mamaki. Mu ɗauko Shekul Islam Ibn Taimiyya, shekarunsa ba su fi 63 a duniya ba, amma dan Allah kalli hidimar da yawa addini, kalli littafin da ya rubuta. Ɗauko Imamun Nawawi da shekarunsa ba su fi shekara 50 ba, kalli gudunmuwa da damar da ya ba wa addini, Kalli manyan malamai abin da suka rubuta. Kai, bari muku wani misali na kukusa. Mu kalli Malam Kabiru Gombe da ƙananan shekarunsa, ba garin da bai zagaya ya yada addini, ya yi da'awa, ya kawo da mutane kan sunna ba. Kaga wannan rayuwa ce da ta yi albarka. Kai ma ka yi ƙoƙari wajen sadar da zumunci don ya zanto cewa rayuwarka ce albarka. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai sa rayuwarka ce albarka shine dukiyar da Allah ya baka ka ringa ciyarwa. Kar ka zama marowaci. Addinin Musulunci wallahi addini ne da yake so in ka samu ka bayar. Shi sa Allah ya ce: "Kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la wa yaqdiru la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin." Allah ya ce ka gaya musu, Ubangijinka shi yake shimfiɗa arziki ga bayinsa, kuma shi yake kuntata arziki ga wasu bayin naka. Duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah ne zai dawo da shi. Wallahi idan ka bayar da 10,000, sai Allah ya dawo ma da 100. In ka ba da 10,000, sai Allah ya kama da ninkinta sau 700. Dan Allah, Allah bai faɗi wannan cikin Suratul Baqara ba? Allah ya faɗa: "Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim." Allah ya ce misalin wanda ke ciyar dukiyarsa kamar misalin ka samu ƙwaya ne, ƙwaya ɗaya misali ta dawa, sai ka binne ƙasa ka shuka ta. In ka shuka, an ta tashi fito ma, sai ta fito ma da zangarniya guda bakwai. Wannan zangarniya bakwai kowace sai ka samu ƙwaya 100. Zangarniya guda bakwai kowace tana ɗauke da ƙwaya 100. Don haka ɗari nawa kenan muke da shi? Ku bani an mana. To kaga ƙwaya ɗaya ta zama guda nawa? 700. To don ma gane abin na iya fin haka, sai Allah ya ce: "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah yana ninninkawa wanda ya ga dama. To da haka ɗan abin da Allah ya baka ka ciyar, ka taimaka wanda ba shi da shi, sai Allah ya dama da shi. Shi isa a hadisul Qudus, hadisin Bukhari da Muslim, Allah yana cewa bawa, yabna Adam, anfiq unfiq alayk. Ya kai ɗan adam, ciyar da dukiyarka, ni kuma ni zan ciyar da kai. Kai ka ciyar da wani, ka ba wani dukiyarka, kai kuma wanda Allah zai ba wanda zai baka dukiya shine wa? Shine Allah. Kai dukiyarka da ka bayar, kai fakiri ne, amma shi kuma Allah da zai baka mawadaci ne. Dan Allah, waye zai fi samun garaɓasa? Shi sa ya inganta hadisin Bukhari da Muslim, manzala sai salama ya ce duk ranar da bayi suka wayi gari, to mala'iku guda biyu suna sakkowa daga sama. Dan Allah ku tsaya ku saurara. Kullum sai mala'iku biyu sun sauko sun saurara, sun sauko ƙasa. Kowanne yana addu'a daga cikin su, yana cewa: "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Ubangiji, duk mai ciyar da dukiyarsa ka dawo masa da ita tare da ninki. Ɗayan kuma yana cewa: "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Ubangiji, duk wanda ya danke dukiyarsa baya ciyarwa, baya taimako, ya Ubangiji lalata dukiyarsa. Kuma dan Allah bari in tambaye ku, ni dai na san a garin Zandar akwai malamai, malamai manya da ƙanana duka akwai su a garin Zandar ko babu? To wallahi ya zama wajibi, in dai kuna son malaman ku su ringa gaya muku gaskiya, kuna son malaman ku su ringa samun nutsuwar da za su ringa yin bincike su ne muku karatu mai amfani, in dai kuna son malaman ku su zama malamai wanda za su samu yanayi mai kyau da zai sa in sun yi nazari, in sun yi karatu ba zai tafi ba, wallahi sai kun taimake su, wallahi sai kun agaza musu, wallahi sai kun kula da rayuwarsu. Malami zai iya awa 5, awa 6, awa 10 da littattafai yana bincike don ya samo abin da zai gaya muku na alkhairi. Don Allah, kowace irin gudunmuwa kuke bayarwa? Ku waɗannan malamin me kuke musu? Amma da yawa daga cikin mutane sai hasada. In malami ya canja mota, a ce kai malamin nan ba na Allah ba ne, a ina ya je samo wannan kuɗin? In malamin nan ya sa riga mai kyau, sai a ce wannan malamin ya zama malamin gwamnati. In malami ya zo ya faɗi magana mai daɗi, sai a yaba masa. In ya zo ya wani abun a gan shi da wadata, sai ga mutane suna baƙin ciki. Dan Allah, ku kun fi son malaman ku zauna a cikin talauci? Ka san wani fashi ya ɗauka imani. Imani shine ka samu wata hula, ka samu wata riga jallabiya irin ta yaku ne kamar an ciro ta daga bakin kura, ka samu ƴar ƙaramar hulan nan taɓa ka ji hadisi, iya gani sai ce wannan malamin mai tsoron Allah ne. Amma yanzu malam an gan shi ya sha farin kaya da farin aiki, ga hula da raga, gilashi, ga agogo, ya ce wannan malamin ko dai yana ko dai yana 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 yana.
To wallahi malam, ba wanda za ku yi wa hidima ku samu albarka irin malamanku. Kai, Allah ya tabbata a cikin littafinsa ba mai tsoron Allah irin malami. Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. In ka ce malamai ba masu tsoron Allah ba ne, to kana ja da Allah. Kai, akwai ƙira'a shadza da ta ce inna ma yakhshallahu min ibadihi ulama'a. Kadai waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne wa? Malamai. Dan Allah ba za ka ji kunya ba? Allah yana girmama malamai, kai kana wulaƙanta malamai. Ba za ka ji kunya ka je gurin Allah ba? Ga dukiyar Allah ya baka a hannunka niki-niki, amma malaman garinka ba sa cin abinci mai kyau, ba sa sa riga mai kyau, ba sa hawa mota mai kyau, ba sa auren mata masu kyau, ba su da waɗansu jima-jiman kuɗi a aljihu. A wannan kuɗi bai yi riba ba. Lalle ya kamata malaman wato da suke cikin wannan gari da ma wajen wannan gari a gansu suna walwali, suna shaiƙi, suna wato maƙiya addini suna jin haushi idan sun gansu. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samun arziki shine iya abin da Allah ya ba mu mu ringa gode masa. In za mu gode wa Allah, za mu gode mai ta hanyar bautata masa. Mu bautata masa da zuciyarmu, mu kudurta aƙida mai kyau. Mu bautata masa da bakinmu, mu ringa faɗan maganganu masu kyau. Wato mu girma, wato mu gode wa Allah ta hanyar yin ayyuka masu kyau. Shi Allah ya yi alƙawari, in dai kana so Allah ya ƙara ma, to ka gode. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode ta hanyar ƙara wa Allah, ta ƙara da'a ga Allah, to Allah zai ƙara muku. Amma in kun kafirce, to Allah azabarsa mai tsanani ce. Wallahi bari in gaya muku, iya daga cikin abin da shaidan ya alƙawari, ba zai ringa barin ku kuna gode wa Allah akan ni'imar da ya muku ba. Yanzu wani sai tunanin baya cikin ni'ima. Barin ba ku wani labari. Na je aikin hajji, bayan mun yi jifa mun gangaro wajen 2006 ko 2007, kawai sai na ga wani mutum a cikin kura, ana tura shi ana sa mai sadaka, bai da hannaye iyanan, bai da kafafu iyanan, ko mutumin nan makaho ne. Dan Allah, kai Allah ya yi ma ni'ima ko bai ma ni'ima ba? Kuma wannan bawan Allah ji yake ba abin da Allah bai masa ba. Amma kai yanzu gani kake kawai dan baka da kuɗi masu yawa, kai gani kake kamar Allah baya son ka. Kila kuma Allah ya baka dama ka haddace Alƙur'ani, kila Allah ya baka dama ka yi karatun da ya dace, kila Allah ya baka dama kana hidimta wa iyayenka. Duk wannan arziki ne da Allah ya baka. To shedan ya ce ba zai bari mu gode wa Allah ba. Dan ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Shedan ya ce zai zo mana ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, ba za mu zama masu godiyar Allah ba. Shi sa Allah da kansa ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, ɗan kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mu. Amma dan Allah mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Manzon Allah ya tashi yana sallah, kafafunsa suna kumbura. Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, ya zaka ringa takurawa kanka bayan Allah ya ce in kayi zunubin ma ya yafe, in ma za ka yi a gaba duka Allah ya yafe. Wani ko ya ce nabiyun karimun ma asaqattu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taba saba ma ubangijinsa ba. Amma Allah ya ce ya ma'aikin Allah, kai dan gata na ne. Ka san Allah ba wanda yake ji da shi a cikin bayinsa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da Allah bai tanadar wa manzon Allah na gaske ba. Kai wani gata da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi, duk annabin da za a aiko, duk wani annabi da ka sani in za a aiko sai Allah ya ce zan aiko annabi na a ƙarshen zamani. Idan ya zo ya same ka a raye, za ka tashi daga babban annabi mai jama'a, za ka zama annabi amma mabiyin babban annabi. Sannan littafin da aka baka a Taura ko Injila za ka ajiye su, sun tashi daga aiki saboda wannan babban annabin, dan zai zo da littafin da ya fi waɗannan. Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ku ce Allahu akbar. Wannan shine gatan da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tashi kafarsa na kumbura. Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya ce in kai zunubi da ya yafe, in za ka yi a gaba ya yafe, me yasa kake bawa kanka wahala?
Tana nufin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mata, ya Aishatu, afala akunu abdan shakura? Ya ke Aisha, ba zan zama bawa mai godiya a gurin Allah ba? Ka dubi gatan annabi, yana godewa Allah. To kai waye kai? Kai waye kai in an kwatanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To dan haka mu dage wallahi da godewa Allah, hanya ce ta samun arziki. Malam yana ta duba agogo. Abu na gaba, aiki na gari. Malam Dokaji, Allah ya saka masa da alkhairi. Kun san me yasa yake iya fito da ayoyi da hadisai? In gaya muku dalili ko in ƙyale? Malam Dokaji akwai ayoyi, akwai hadisai, akwai ilimi, amma kun san din me ya bashi wannan? Wallahi wata muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin ya samu a ƙasar Nijar, ya samu a ƙasar Nijar ta ɗaure mai gindi, shi ke na kwakwalwar ta zama mai kyau. Shi sa Malam Dokaji muke so da Allah ku taimaka a ƙara masa uku. Da Allah ku taimaka a ƙara masa, saboda wannan wanda ya aura guda biyun sun gyara masa ƙwaƙwalwa. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sunna, ga sunna, ga sunna. Da haka ba abin da zai taimaka mana sai aiki na gari. Malam Dokaji a cikin iliminsa sai ya gaya mana, ya ce aiki na gari abubuwa guda biyu ake buƙata. Shine in za ka yi aiki, ka yi don Allah, don neman yardar Allah, kowane irin aiki ne. Sannan wannan aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka samar da wannan abu guda biyu, to ka samu requirement na shiga aljanna. Kuma wannan shine abin da wannan aiki na garin, wannan aiki na garin shine na farko na ce ka yi don Allah. Na biyu shine ka yi don wa? Ka yi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da za ka yi sai ka duba ga wannan dan Allah zan yi shi, sai ka gyara niyyarka. Sannan wannan yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan. Saboda in ka zo kana aiki ba dan Allah ba, ba kuma akan sunna ba, wallahi ba zai amfane ka ba a ranar alkiyama. Ibn Kathir da ya zo kan ayar da ke cikin Suratul Furqan, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Mutanen da za a sheke aikin su ba za a saka musu ba. Me matsala? Ibn Kathir ya ce ko dai bu su yi dan Allah ba, ko bu su yi akan sunnar manzon Allah ba. Allah ya sa mu ringa yin aiki domin shi. Allah ya sa mu ringa yin aiki akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aiki na gari, in dai kana da imani kuma kana aiki na gari, ka san ina Allah zai kai ka? Allah zai kai ka ne zuwa aljanna. Ayoyi barkatai ga su nan a cikin Qur'ani da yawa, duk sun yi wannan maganar. Dan Allah bari in karanta mana wannan su ku ji su. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lakum arrahmanu wudda. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Yace wal ladina amanu wa am wal ladina Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. Yace man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. To duk wannan Allah ya ce aljanna kawai za mu shiga direct in dai akwai imani akwai aiki na gari. Da haka dole ne a samar da imani, a samar da kuma aiki nagari. Saboda malam ya tsaya, wallahi yana daga cikin abin da zai ba mu arziki shine alqur'ani. Kaga alqur'ani, malam ya ja mana aya, duk wanda ya riko da alqur'ani zai yi arziki. Shi qur'ani ko ta yaya kake da alaka da shi, kai ko zuwa kake ka samu alarammomi a kiskali kake kunna musu fitila, su kuma suna yin qur'anin, sai kayi albarka. Dan Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Shi sa malamai suka ce duk wanda ya yi alaka ta alqur'ani ko alaka ta kusa, ka zama gardi, ka zama Alaramma, ka zama gwani, ka zama gangaran, to in ko kuma ka zama kawai hidimta masu alqur'ani kake, wallahi tallahi ba za ka taba asala a rayuwarka ba. Shi sa ni matasa ina gaya muku, ku tsaya ku yi qur'ani da gaske. In kun yi shi kun haddace, ku samu su malam wanda suka je suka yi karatu a tsangaya su ba ku ilimin alqur'ani. Qur'ani yana da ilimi da yawa. Yanzu sai yanzu in ce ma in ka samu wannan gardawan, to suna da wani ilimi a tare da su. Amma bari in jarraba ku. Da Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba, to hunalika guda tara ce a Qur'ani.
Waye zai iya kawo wannan hunalika guda tara a daidai wannan taron gaba ɗaya? Hunalika guda tara ce. To wannan na ba da assignment, wata ran in zan dawo Zindar a samu wani wanda zai zo ya karanta mana. Gardawa da za a gane ilimin da suke da shi. Yanzu wannan ayar da na jama cewa innal ladina amanu wa amilus salihati, sai gardawa su ce ma wai guda 10 ce. In suka ce guda 10 ce, sai su ma wani abu su ce wa ya wa ikasa la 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 u. To duk gardi ya san nan me ake nufi. Kaga ta farko ta fara da innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamu salata wa atu zakata. Kaga wa ɗin nan wa aqamu salata shine wa. Ya din kuma innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, wa ya wa. Da haka dai mu yi riko da Alqur'ani. Qur'ani arziki ne, kar ka yadda a raba ka da Alqur'ani. Manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda ya kowa a cikin ku shine wanda ya riko da Alqur'ani, wato ya koyi Qur'ani yake koyar da shi. Ayar da malam Dokaji ya ja mana a cikin suratu Taha ta cewa duk wanda ya kau da kai daga ambato na Qur'ani na, to rayuwar kunci za ta tabbata a gare shi, sannan za mu tashe shi ranar alkiyama makaho. Da Allah mun gane wannan. To ayar da take kishiyarta, ayar da Allah ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Can ba an ce fa inna lahu ma'ishatan danka ba, nan kuma falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ma'ana in kai imani, kai imani da Alqur'ani, kai riko da shi, kai aiki da shi, to Allah ya ce zai rayar da kai rayuwa ta jin daɗi. Muhammadu Aminu Shinkiti da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan a gidan duniya kenan. Kaga wannan mukabilin fa inna lahu ma'ishatan dankan kenan. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Shinkiti yake cewa wannan za a mai ne a gidan duniya, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, saboda ga karina ta nuna abin da za a yi musu a ranar alkiyama. Wala najziyannakum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka musu ladansu da mafi kyawun abin da suka aikata. In ka kauce wa Alqur'ani za ka samu matsala guda biyu: kuncin rayuwa, ka tashi ranar alkiyama makaho. In kai imani, kai aiki da Qur'ani, za ka samu rabo guda biyu: rayuwar duniya mai daɗi, sannan kuma a saka ma da gidan aljanna a ranar alkiyama. Don haka mu yi riko da Alƙur'ani, mu yi riko da Alƙur'ani, mu koyi karatun, mu yi imani da shi, mu koyi karatunsa, mu san ma'anarsa, mu yi aiki da wannan Alƙur'anin, mu girmama duk mutanen da suke da Alƙur'ani. Don duk mutumin da ka ganshi da Alƙur'ani to yana da girma. A cikin hadisi hasan cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah ya ce girmama mutane uku girmama Allah ne. Mutum uku in ka gansu ka girmama su, in ka girmama su ka girmama Allah. Na farko shine shugaba adali. Na farko shine shugaba adali. Shi sa kullum ake so mu yi wa shugabanninmu addu'a. In muna wa shugabanninmu munanan addu'a, to wallahi idan suka lalace mu ne za mu sha wahala. Shi sa kullum shugaban ƙasa, kullum shugaban ƙasa ku ringa sa shi addu'a. Kuna Allah ya taimake shi, Allah ya agaza masa, Allah ya sa ya hau hanya ta daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa in ya gama mulkinsa ya zama aljanna ce makomarsa. Lalle ku ringa yin wannan addu'ar. To girmama shugaba adali girmama Allah ne. Na biyu shine dattijo wanda ya furfura a cikin musulunci. Kun gani ma ina da furfura fa. Ina jin na shiga ciki ni ma ko? Tunda na ɗan yi furfura, amma malam ya fi ni shiga dan gata nan faratas. Insha Allahu malam abin girmamawa ne a duniya, kuma insha Allahu Allah zai girmama shi ya sa shi a gidan aljanna. Kai duk wanda ya zo taron nan gaba ɗaya, da dukkan musulmin da suke ƙasar Nijar, da dukkan musulmin da suke gidan ƙasar Najeriya, insha Allah wata sai mun gan mu a gidan aljanna. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ƴan uwa mu yi riko da Alƙur'ani. In kai riko da Alƙur'ani zaka ji daɗin duniya, zaka ji daɗi na lahira. Wani ne yawa abu na uku da za a girmama shine mahaddacin Alƙur'ani, wanda yake karanta shi yake aiki da shi. To shi ma wannan in ka gan shi ka girmama Allah. Yanzu kana ganin malam Dokaji kawai ka girmama shi. Girmama malam Dokaji girmama Allah ne. Alaramman da ya ja mai baki girmama shi girmaman Allah ne. Duk wani alaramma da ke nan gurin idan ka girmama shi ka girmama Allah. Da haka ba a rena masu Alƙur'ani, suna da kima, suna da daraja, saboda kullum suna yin aiki ne da maganar Allah.
Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Maganar Allah tabaraka wa ta'ala suke aiki da ita. Abu na ƙarshe, abu na ƙarshe, wannan arzikin gaba ɗaya ga Allah. In kai kaza Allah zai ba kaza, in kai kaza Allah zai ba kaza. Wallahi sai ka dogara ga Allah kuma ka yi riko da sababi. Ka yadda ba wanda yake azurtawa sai Allah. Shi ko Allah ya ce man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Kuma waɗannan abubuwan in dai da a ce mata za su ringa aikatawa, wannan maganin zama da miji ne. Duk wani miji mai taurin kai, ki siffanti da wannan siffar, sai kin ga ya zo yana ce miki hajiya ranki ya daɗe, Allah ya sa kaza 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 da sauransu. Kuma ka san mata ba abin da suke so irin kulawa da kuma kuɗi. Wallahi sai da kiga in ya je office ya dawo sai ya zare ce miki ɗaya ba abin da ki yi ba ki ba da sauran. Ba kwa so ku sami irin wannan mijin? Mata, ba kwa so ku sami irin wannan mijin? Mijin da zai kula da ku, in ya samo kuɗi ya ba ku, kuna so ko ba kwa so? To ku ce Allahu akbar. To da haka dole mutum ya tawakkali ga Allah, dole mutum ya tawakkali ga Allah. In kai tawakkali ga Allah, Allah ya isan ma. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. To sannan abu na biyu, sai an yi riko da sana'a. Ko dai kai karatu kai aikin gwamnati, ko kai sana'ar hannu, ko kai noma, ko kai kiwo, ko kai kasuwanci, ko ka bi hanyoyi na halali da ake samun kuɗi. To sannan shine arzikin na duniya zai shuma. Sannan in lahira ce kuma sai ka yi lafiyayyen imani, kana aiki na gari, kana aiki da waɗannan, sai ka je ka samu aljanna. Domin addinin musulunci bai yarda da lalaci ba. Shi sa Maryam da Allah zai ba ta abincin dabino ta ci, sai da yana mata wani kututturen dabino tsoho wanda ma ba a tunanin cewa za a samu 'ya'ya a tare da shi, ko ganye ba za a samu balle 'ya'ya. Amma ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Ki samu wannan tsohon kututturen dabinon ki girgiza, dodo na dabino zai sauko nunanne, sai ki ci kayanki. Malamai suka ce wannan ayar ta nuna in kana neman abu sai ka yi riko da sababi. Dan Allah yanzu kana so ka haddace Alkur'ani, kaga dole ka je makaranta a yi ma farfaru da babbaku, sannan kai saukar zuku, sannan ka zo ka fara sauka, kai ta ɗaya, ƙila kai ta biyu, kai ta uku, ƙila ka ƙara yi dai gwargwadon yadda ake yi a makaranta. A hankali har ka zo tun daga sumuni sumuni ka dawo rubu'i rubu'i, ka dawo nisfi nisfi, wata rana ka dawo izu izu. Wata rana da ƙarshe malamin kai ce karatun ka ya kai ka fara satu, kai na ɗaya, kai na biyu, kai na uku. In ya ga satun ya yi ƙwari sai ce to a yanka takarda. In kana so kai digiri na boko sai ka yi primary, sai ka yi secondary, sai ka je jami'a sannan ka samu digiri. Da Allah haka ne ko ba haka ba ne? In kana so ka samu wata budurwa a layinku, wata kyakkyawa, bayan kyawun kuma gatan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidat, to in kana son kai wannan, na farko dai dole ka je ka sanar da iyayenta, dole ka fara magana da ita, kuma dole ka ɗan ringa bata kyauta, saboda kyauta tana kawo soyayya. To sannan za ta yadda ka aure sai kaga kai riko da sababi. To wannan ya nuna ma ba za ka zo gida kawai don kai ustaz ba ne ka zauna a ɗaki ka ce arziki ba zai zo ma, wallahi ba zai zo ba. Sai ka yi riko da sababi. Shi isa aka nuna Maryam wannan. Kuma ɗaliban ilimi, kar ku yadda ku zauna ba ku da sana'a. Muna ganin wannan hatsarin. Wallahi duk karatu, duk tilawan Qur'aninka, duk sanin hadisinka, duk sanin fiqhunka, lallai ka samu sana'a ka ringa yi. In ba haka ba za ka zama karan farautan wasu, su sa ka yi abu, su san ma abu la yusmin wa la yughni min ju. In za ka gina gida ka roƙe su, in za ka canja mota ka roƙe su, in za ka ɗinka riga ka roƙe su, su kuma su ringa sa ka a hanyar da ba ta Allah ba. Amma in ka samu sana'a kuma ka haɗa da ƙana'a, sai ka zauna lafiya ƙalau a cikin al'umma. Amma in ya zama ba ka yin komai, wallahi sai ka lalata imaninka. Kuma daga ƙarshe mu kalli annabawa da yawansu, ko kuma ka ce annabawa sun yi kiwon tumaki, wani ya yi ƙodago, wani tela ne, wani kafinta ne, haka annabawa suke, kowa da sana'arsa. Kai kuma magaji annabawa ne amma ba ka da sana'a, kaga wannan bai nuna ka gaji annabawa ta hanyar da ya dace ba. Kamata ya kai koyi da annabawan, ka yi abin da suka yi, ko da bai kai nasu ba sai kai koyi akan ka'idar fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakta Barista Adam Ishaq, Allah ya saka mana alheri.
Dama na ce muku yare da yawa yake ji, kaga har yaran gardawa yayi. Wannan duk wanda ba gardi ba bai gane komi. Malam, Allah saka da alkhairi. Kuma babu shakka darussan da malamai suka mana gaba ɗaya darussa ne wanda suka ɗora mu akan turba. Malami da ya gabata na farko a Dr. Umar, babu shakka ya kai matuƙar jan hankali da ɗora mu akan hanyoyi da kuma halaka ne ma ina ga ya bai mata ko ya ba da lakani ko mata kun mance. Malam ya tuna muku akwai wanda suka samu matsala da mijinta, kawai sai ta ɗauko Ƙur'ani ta yi izu 20 ta ƙara 20, nan da ta sauke Ƙur'ani sai ga sun gyara ko. To kenan yau daga yau ba zuwa gurin bokaye da malaman tsubu, ina ganin tun daga lakani malam ya ba da. Allah saka da alkhairi. Kuma malam babu shakka na biyu da ya zo, dukkan abin da malam ya ɗan rage shi ma ya ci koma da bakin gwargwado. Wayannan malamai muna musu addu'a Allah saka musu da gidan aljanna da kuma mu gaba ɗaya. Shi yasa nake ce muku bana jin daɗi in ce baki ne. Kun ga shi na farkon da an ɗan fara bayyana muku cewa yanzu a gidan shi ma na daga cikin iyalin shi, har ma malam ya kawo kissal irin dalilan da yasa ya samu ni'imar da yake da ita, ya samu wata 'yan nan. Kenan ɗaya daga cikin iyalin shi ma 'yan nan ne. Ko kaji malam ya ce duka biyu ma gaba ɗaya. Kenan wannan kawai ɗan Nijar ne. Kuma abin da nake so kai sako zuwa ga matasa 'yan uwa, abubuwan da ke faruwa a yau na musamman social media, wallahi waɗannan ba su ne hanyoyin da ya dace mu musulmi mu ba. Zage-zage da kuma waƙe-waƙe da sauransu, wannan ba shi ne kishin ƙasa ba. Malamai sun ɗora mu akan hanyar da ya kamata mu bi, hanyar samun arziki, hanyar tsira, hanyar cin nasara akan makiya. Wannan ita ce ya kamata mu bi. Amma nan ka shiga media ka kawa kyamara ka yi zagi ko ka yi waƙa ko ka yi kaza, wannan wata irin gudunmuwa ce ka bai ƙasarka. Abin da ya kamata yan uwa shine mu musulmi ne, sannan kuma shi musulmi rayuwar shi akwai tsari a cikinta. Sannan ba yanda za a yi mu samu cin nasara a matsayinmu na musulmi, wallahi sai mu bi hanyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan waɗansu abubuwan da za mu yi a rayuwa, to mu yi ƙoƙari mu bi shawarar Malam Abdulrahman mai hadari da yake cewa bai halitta musulmi mutum ya aikata wani aiki daga cikin aiki ba da zai aikata har sai ya san menene hukuncin Allah akai. Yanzu ka zo ka zagi wani, shi ma ya zage ka, kaga me ka samu? Ka aikata kaba'ir. Ya daga cikin mafi girman zunubi ma manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ka tsine ma uwayenka ko ka la'anci uwayenka. Sahabbai suka ce ya mutum zai zagi uwayen shi ko ya tsine musu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya zagi uban wani, shi ma ya tashi ya gama uwar shi da uban shi ya zaga. Kenan muna jan hankalin uwa musulmi, malaman nan sun ɗora mu akan tafarkin da kullum malamai shi suke gaya mana akan mumbari da gidajen radiyo da ko'ina, shine ba a iya samun cin nasara akan makiya wallahi sai an bi wannan hanya ta gaskiya. Da haka muna fatan Allah tabbatar da mu, Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasar da sharrin makiya na cikin gida da na waje. Kuma insha Allah wanda suke kan kujeru su yi haƙuri, za a shimfiɗa tabarmi a gurin saboda sallah. Kenan da wanda suke kan kujeru su yi ƙoƙari su dan tashi, ga yan agajin za su sa kujeru za a yi sallah. Kuma mu yi ƙoƙari mu nutsu yan uwa mu yi sallah mu.